أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke kawo muku shiri akan sanin Ahlul Baiti alaihimussalam a Shi'a da kuma Sunna. To, kamar kullum ma, yau babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Malam Mustapha Muhammad, wanda ya zo wannan fili yau ma kamar kullum don ci gaba da shi wannan shiri wanda muka saba kawo muku. Akramakallah, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, muna taya ku murna ta zagayowar ko kuma tunawa da rana wacce aka haifi Sayyida Masuma, wacce take a yar uwa ga Imam Rida, yar gidan Imam Musa Alkazim. Lallai muna taya ku murna da zagayowar ita wannan rana da kuma dukkanin masoya Ahlul Baiti alaihi salam. To, kafin ci gaban shi wannan shiri din, insha Allah za ku saurare mu kaɗan, za mu je mu dawo don ci gaba da shi wannan shiri din.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Barkanmu da sake dawowa cikin wannan fili wanda muke kawo muku daga wannan gidan TV na Alwilaya mai albarka. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri insha Allah, tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi. To, akramakallah, a lokacin da ya gabata, ko in ce satin da ya gabata, wancan shiri din kun ɗauko mana bayani wanda kuka faɗa mana ruwaya wadda Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗin sunaye ko kuma ya jero sunaye na immatu Ahlul Baiti alaihi wasallam, wato jagorori na shari'a bayan ma'aiki. To, zan so a cikin shi wannan shiri din, bayan muƙaddima, idan akwai wasu ruwayoyi din ko kuma akwai wata ruwaya din wacce take ta yi kama da waccan ko kuma tana faɗin abin da waccan take faɗa, to zan so a ce ku faɗa wa masu kallon mu domin ƙara samun yaƙini a cikin shi wannan abu da kuka kawo wancan sati. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قول. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا بنت رسول الله. السلام عليك يا بنت فاطمة وخديجة. السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين. السلام عليك يا بنت حسن والحسين. السلام عليك يا بنت ولي الله. السلام عليك يا أخت ولي الله. السلام عليك يا بنت موسى بن جعفر ورحمة الله تعالى وبركاته. Mala Anas, kama yadda kai magana cewa ka taya muminai murna zagayowar haihuwar Saida Ma'asuma, wacce kabarinta yake a Ƙum, wanda ni ma zan so in dan taya al'ummar musulmi wannan murna din, musamman mabiya gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ita wannan baiwa Allah wadda take da suna Saida Fatima Ma'asuma, kanwa ce ta Imam Rida, imami na takwas daga cikin limaman shari'a guda 12 na makarantar Ahlul Baiti. Tana da matsayi mai girma, wanda kuma kamar yadda su Ahlul Baiti suka kira ta, makwancinta da suna shine haramin Ahlul Baiti. Wato wanda yake so ya ziyarci dukkan Ahlul Baiti, to wanda ya ziyarci Sayyida Ma'asuma salamullahi alaiha, wannan makwancinta ke Qum da ke ƙasar Iran, to idan ya ziyarce ta kamar ya ziyarci sauran ne. Musamman Imam Rida da yake magana cewa wanda ya ziyarce ta kamar ya ziyarce shi. Shi kuma muna da ruwaya daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wanda yake cewa wanda ya ziyarci Imam Rida to kamar ya ziyarci manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To.
Wato muna taya murna ga 'yan uwa waɗanda suka samu damar ziyartar ta, sannan kuma waɗanda ba samu damar wannan ziyara ɗin ma, Allah ta'ala ya ba su wannan dama ya kuma nuna mana da su ma za su zo su ziyarci wannan baiwa Allah da mu duka ɗin baki ɗaya. Allah ya ƙara ba mu damar zuwa ziyartar ta kowane lokaci, ita Sayyida Ma'asuma ɗin. Na'am, kamar yadda Malam Anas kai magana a satin da ya gabata, mun kawo ruwaya wadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake bayani kan su a imma shugabannin tsira na gidan shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kamo sunayensu ɗaya bayan ɗaya, dukansu ma'asuman nan guda 14 duk da shi kenan. Sannan kuma limaman shari'a ko khalifofin da suka zo bayan shi guda 12, kamar yadda ya magana, kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyi mabambanta na cewa limamai ko kuma ko khalifofi bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam guda 12 ne, wanda kuma a cikin makarantar Ahlul Baiti ne kawai aka iya tabbatar da waɗannan guda 12 ta bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma idan muka diba sauran mazhabobi da muke da su, har yanzu sun kasa tabbatar mana da waɗannan khalifofi, kamar da ruwaya ta zo a cikin Sahih Sita ɗin nan da cewa ma'aiki ya ce halifofin shi guda 12 ne wanda za su zo bayan shi. Har yanzu mun kasa samun waɗannan suna waɗannan halifofi daga madarasa ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Malam Anas, kamar yadda muka yi magana a satin da ya gabata, mun karanta wannan littafi Kamaluddin na abin nan Sheikh Saduq. To yau din ma za mu ci gaba da kawo wasu ruwayoyi na dai daga bakin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suke magana kan shi wannan al'amari na limaman tsira da kuma sunayen su waɗannan limaman tsira ɗin guda 12. Kamar yadda muka karanta a satin da ya gabata, ma'aiki ya kawo su ɗin duka. To wannan ma akwai ruwaya ƙari kan waɗannan da kuma wasu fada'il ko falololi da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ambata wanda ba ambace su baya ba a cikin ita wannan ruwaya ɗin. A cikin wannan littafi da muka ambata, Kamaluddin wa Tamamun Ni'ma da Sheikh Saduq, a cikin babi na 24 a littafin, mujalladi na 1 kenan idan ban yi kuskure ba, mujalladi na 1 a babi na 24. Sannan kuma wanda yake ruwaya wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake magana kan ruwaya wadda take magana shi Imam Mahdi alaihi salam, Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Sannan a cikin littafin a shafi na 487 nan za a samu wannan magana din da muke yi. Ruwaya ce wadda take da tsawo kuma isnadin ta shi ma haka, amma za mu so mu je kan shi magana ta ƙarshe wanda yake cewa ruwaya din wadda take cewa anil Asbaghi bin Nubata ko Nubatata, yake cewa qala kharaja alaina amirul mu'minina Ali ibn Ali Abi Talib alaihi salam dhata yawmin wa yaduhu fi yadi ibnihi al-Hasan alaihi salam. Shi wannan wanda ya kawo ruwaya din daga amirul mu'minin, amma kafin nan yake magana cewa wata rana amirul mu'minin ya fito yana riƙe da hannun Imam Hassan, wato ɗan shi na farko kenan, kuma limami na biyu daga cikin limamin shari'a ko khalifa na biyu daga cikin khalifofin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ruwaya ko kuma wato a makaranta ta Ahlul Baiti wanda ta zo.
makarantar
Yake cewa manzon Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam wata rana, shi amirul mu'minin Imam Ali ya fito riƙe da hannun Imam Hassan ɗan shi na farko. Yake cewa wa huwa yaqul, sai yake cewa kharaja alaina rasulullahi, shi amirul mu'minin kuma daga nan amirul mu'minin Imam Ali kenan ko Sayyidina Ali kamar yadda mutanen mu suka fi sani, yana cewa kharaja alaina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma yake cewa zata yaumi wa yadi fi yadihi hakaza wa huwa yaqul. Wato ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya fito wata rana, amirul mu'minin yake cewa yana riƙe da hannuna kamar yadda nake riƙe da hannun Hassan haka.
Yanzu haka ɗin nan.
Yanzu haka ɗin nan. To wata rana ma'aiki shi ma ya hito yana riƙe da hannun Imam Ali Kamar yadda ya riƙe da su hannun Imam Hassan.
Na'am.
Wa huwa yaqul, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairul khalqi ba'di wa sayyiduhum akhi hadha. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin halitta bayana dan uwana wannan ne.
Na'am.
Shine wa? Shine Imam Ali. Ma'aiki yake cewa mafi alkhairin halitta bayana to wannan dan uwan nawa ne wanda yake riƙe da hannu shi kenan.
Na'am.
Wa huwa Imamu kulli muslimin, kuma shi imami ne, shugaba ne, jagora ne na kowane musulmi.
Na'am. Na kowane musulmi. Na'am.
Shi Ali shi jagora ne, shugaba ne na kowane musulmi. Wa maula kulli mu'minin ba'da wafati.
Na'am.
Kuma shi maula ne na kowane mumini bayan wafatina.
Na'am.
Kaga nan can yin aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi magana mi ya ce shugaban dukkan musulmi. Nan kuma sai dawo ce shugaba ne ko masoyi ne na kowane mumini kuma bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati.
Ba'da wafati. Na'am.
Wato akwai buƙatar duka a cikin waɗannan maganganun na ma'aiki da muke karantawa.
Na'am.
Lokacin da ma'aiki ke faɗin waɗannan fada'il ɗin ko makamai ko matsayi ko falaloli na Imam Ali alaihi salam, to yana da kyau mutane su riƙa fahimta, su riƙa idrakin me ma'aiki ke so ya nuna. Kuma gashi yana bayyanawa. Bayan ya ce shi maula ne na dukkan mumini bayan wafatin shi, ya ce ala wa inni aqulu, ya ce ku saurara, ni ina cewa ko ina gaya muku, khairul khalqi ba'adi, mafi alkhairin halitta bayana, wa sayyiduhum, kuma shugaban wannan halitta din bayan ya zama shine mafi alkhairin halitta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shugaban su ne.
Na'am. Shugabansu.
Wa sayyiduhum ibnai, wa sayyiduhum khairul khalqi ba'di wa sayyiduhum ibnai hadha. Wato ya tashi daga amirul mu'minin kuma daga bayan ya ce amirul mu'minin shi mafi alkhairin halitta ne bayan shi, ya ce kuma shugaban kowane musulmi ne, ya ce kuma maulana dukkan mumini ne.
Na'am. Sannan kuma maula kullu mu'min.
Sannan kuma sai yake cewa ku saurara, yake cewa mutane ku saurara, mafi alkhairin halitta bayana kuma shugabanninsu waɗannan 'ya'yan nawa ne, ibnai hadha, waɗannan 'ya'yan nawa ne ko?
Na'am.
Wa huwa imamun, wa huwa Imamu kulli mu'minin, kuma shugaba ne na dukkan mumini. Kaga ya ɗan fara shi da amirul mu'minin nan ma. Shugaba ne na dukkan mumini, wa maula kulli mu'minin ba'ada wafati.
Na'am.
Nan ma sai ƙara maimaita wannan magana.
Na'am.
Wake wannan magana? Ali ne wannan. Ina son mutane su gane.
Na'am. Can manzan Allah ya ce masa shi ne mafifici shugaba majibincin al'amarin.
Can yawa al'amarin mutane. Nan kuma Imamu Ali yake siffantawa ibni hadha, Imam Hassan kenan.
Yanzu shi kuma Imam. Imam Hassan kenan. Na'am.
Ai kaga farkon magana shine Imam Hassan, Imam Ali ya fito da ɗan shi Imam Hassan, yana riƙe da hannun Imam Hassan.
Na'am. Yana riƙe da hannun shi, na'am.
Sai Imam Ali yake cewa wata rana manzon Allah ya fito da ni yana riƙe da hannuna kamar yadda nake riƙe da hannun Imam Hassan. Ya ce abin nan mafi alkhairin halitta bayan manzon Allah shine Imam Ali.
Na'am.
Kuma bayan haka shugaban dukkan musulmi bayan manzon Allah Ali. Sannan shugaban dukkan maulan kowane mumini bayan manzon Allah shine Ali.
Na'am.
Sai Ali yake cewa to ku saurara, bayan wai mafi alkhairin halitta kuma shugaban dukkan waɗannan halittun bayana ɗana ne wannan Hassan, Imam Hassan alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Kuma imami ne, shugaba ne na dukkan muminai.
Wa maula kulli mu'minin, kuma maula ne shi ma dai, kamar yadda manzon Allah ya siffanta Amirul Mu'minin da maula na dukkan mumini, to shi ma
Mm. Na'am. Shi ma nan yana siffanta Imam Hassan.
yana siffanta Imam Hassan da haka ba'a da wafati.
Mm. Mm. Na'am.
Wato wannan kila idan Malam Anas katina akwai wanda ya taɓa yi mun tambaya kan Imam Hassan, me yasa babu magana kan Imam Hassan?
Eh, na'am.
To kila yanzu wannan wani abu ne wani kila zai dan yaye mashi kan magana shi.
Eh. Mm. Eh, na'am.
Imam Ali yake cewa shi Imam Hassan ɗin nan bayan wafatin shi shugaban kowane mumini ne.
Mm. Mm.
Sai ya ce ala wa innahu sayuzlamu ba'adi kama zulimtu ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ce ku saurara, wato za a zalunce shi kenan kamar yadda aka zalunci Amirul Muminin bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. Manzon Allah. Mm.
Ku saurara, za a zalunce shi bayana kamar yadda aka zalunce ni bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. Bayan manzon Allah.
Mun gani abin da Mu'awiya ya mashi.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Mu'awiya abin da ya mashi daga cikin zalunci mafi girma da Mu'awiya ya ma Amirul Muminina shine mabiya Imam Hassan ko kuma mutanen da suke tare da Imam Hassan ya iya yaudarar su da kuɗi suka juya ma Imam Hassan baya, kamar yadda ya yaudare su da Alƙur'ani suka juya ma Imam Ali baya.
Mm. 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 Ran da aka ɗaga Ƙur'ani aka ce a zo a yi.
Ran da suka ya ɗaga Alƙur'ani shi da Amr bin As a matsayin yaudara, ya yaudari mutanen da musulmi waɗanda ke tare da Amirul Muminin, ya yaudare su.
Mm. Mm. Musulmai. Mm.
Amirul Muminin na gaya musu ƙarya suke yi, Amr bin As da Muawiya munafukai ne, ba addini ba ne, ba manufarsu Alƙur'anin nan ba, kar ku bi su za ku halaka.
Mm. Mm. Mm.
Amma Muawiya ya iya yaudarar mutane
Mm.
da Alƙur'ani. To haka kuma yadda ya zalunci Amirul Mu'minin, haka ya zo ya zalunci Imam Hassan,
Mm. Na'am.
wanda ƙarshe ya tura aka zuba ma Imam Hassan guba cikin abinci, ya kai azumi ya yi buɗe baki da wannan guba ɗin da aka sanya mashi.
Mm. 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 Kamar yadda za mu gani kenan yanzu a wannan zamanin namu, za ka ga masu buga Ƙur'ani suna ta kawo shi ma wani lokacin za ka kyauta, amma kuma za ka ga kuma su ne kuma wanda suke ba wa yawa, yawa su suke ba su wahala, su suke ba da makamai ana zuwa ana kashe mutane.
A wannan zamanin. Yawwa. Ahsantum. Alƙur'anin da mabiya Alƙur'anin wahala. Za ka ga ƙur'ani birjik, za ku je aikin hajji a ce khadimin sharifai ni wane ne wane ne wane ne, ƙur'anai ga su nan.
Eh. Mm. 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 Irin dai wancan dai suna ta Mu'awiya.
Waccan su ne.
Mm.
Ƙarya suke kuma ba Alƙur'ani suke tarewa ba.
Mm. Lallai ba shi ba ne ba. Wanda zai tare Alƙur'ani ai ba zai turo a kashe musulmi ba ko?
A kashe musulmi ba.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma ittifaƙan na al'ummar musulmi da kafircin duniya an ittifaƙin duk kisan da ake ma al'ummar musulmi a duniyar na yanzu, Saudiya tana ciki.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
Ga 'yan uwan Falastinawa.
Ba wanda yake inkari.
Ba wanda ke inkarin wannan.
Mm.
Sannan duk 'yan ta'addar duniya da ake kirkira cikin al'ummar musulmi da suka hana duniyar Islamu zama lafiya, Saudiya ke.
Mm. Zama lafiya. Mm. Amma kuma ta fi kowa buga Ƙur'ani.
Amma kullum kullum kuma mu'assasat ga sunan na buga Alƙur'ani ai ta bazawa duniya.
Mm. Mm. Mm.
Idan mutum miliyan 2 ya je aikin hajji ko umara, kowa sai ya dawo da Alƙur'anin Khadimu Sharifai Haramaini.
Mm.
Ga sunan shi fa an buga, ga Ƙur'ani an buga gwanin kyau, ka buɗa shi yana ƙamshi saboda tsadar takardai da irin jawhar ɗin da aka yi amfani.
Kaga wanda bai mm. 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 Kaga wanda bai san abin da duniya take ciki ba zai kai masha Allah waɗannan bayin Allah suna wa Alƙur'ani hidima.
Masha Allah. Suna ma Alƙur'ani hidima.
Amma kuma ga mabiya Alƙur'anin can ana kashe su lallai.
Ga mabi Alƙur'anin ana kashe su. Ana kashe su maza da mata, ana kashe su.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Amma ga Ƙur'ani fa gwanin kyau, bugu bango mai kyau, takardar shi mai kyau, ƙamshi yana buɗewa saboda kuɗin da aka kashe.
Mm. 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 Mm.
Kuma ka je ka abu an mata riga ta zinari da azurfa da wane ne da wane ne, an ƙaƙƙawata harami.
Mm. Mm. Mm.
Amma ba shi ba ne.
Mm.
A ƙarƙashin ƙasa ana yaudara al'ummar musulmi.
Ana yaudara al'umman musulmi ne.
A ƙarƙashin ƙasa wani mugun abu ne.
Gaskiya. Mm. Mm.
Wani mugun abu ne.
Mm.
Tunda za ka je ka rungumi riga Ka'aba ka riƙe ta kana tawassuli, a zo a ce maka yi shirka.
Mm.
Ko ka je ka rungumi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Ai to ina ma za ka rungume shi, sallama ma ba za ka iya masa ba.
Wani misali ka je ka runguma nan ma a ce maka yi shirka. Wannan in aikin hajji kake, in ranar Arfa ce ka je kai wannan, to ba za ka yi wannan Arfa ba kawai.
Mm. Mm.
Za su dawo da kai.
La hawla.
Ko a kai ka a kulle kai har sai an gama aikin hajji.
Shikenan.
Ko ka je makabartar Baqiya inda bayan Allah ke kwance ka duka kana neman kai tawassuli, ko ka je ka neme ka sambaci wani kabari, ko ka tsuga nan ba ma ka samun damai.
Sai a ce za ka bauta masa.
Sai a ce za kana bautar abin nan kaburbura.
Kabarbara. Allah sarki. Na'am.
To abin da Imamu wannan mun sake hashiya ce abin da Imamu Hassan
Ya gani kenan daga wurin
kuma ita da yake sannan Allah iri ɗaya ce, Malam Anas, ba ta canzawa. To shi yasa muke ganin wancan matsalolin da waɗannan a'imma suka fuskanta yanzu dai su ne ke tafiya.
Shine.
Fir'aunan lokacin Musa, wato wannan layin na fir'aunanci yana nan. Fir'aunan Musa in ya tafi, wannan layin na khat ɗin na fir'aunanci yana nan. Shine Isa ya haɗu da shi.
Ƙwarai kuwa.
Shine kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya haɗu da shi. Wannan layin na fir'aunanci kuma shine manzon Allah ya haɗu da shi, kuma shine imaman nan ɗaya bayan ɗaya suka haɗu da shi. Wannan khattin layin na fir'aunanci kuma yanzu ɗin ma wannan zamanin da muke rayuwa akwai fir'aunonin. Wannan layin na fir'aunanci yana nan.
Dama da'ima akwai gaskiya kuma akwai ƙarya.
Akwai gaskiya, akwai ƙarya.
Akwai hanya ta Allah, akwai kuma ta shaiɗan.
Akwai hanya ta Allah, akwai hanya ta shaiɗan. Dole ne wannan abubuwan suna tafiya ne, dole ne. Kuma dangantakar su, kamar yadda malaman mantiki suke cewa, tabayun ne, hannun riga ne. Dole in ka ɗauki guda to an ba wannan.
Ba ka tare da wancan.
Ba za a taɓa tare da wannan ba, za a tare da wannan ba.
Da kyau, malam.
Na'am, sai yake cewa wa khairul khalqi wa sayyiduhum ba'da al-hasani ibni ibnai ibni akhuhu al-husainu al-mazlumu ba'da akhihi. Sannan bayan
Al-Imam al-Hasan.
Imam Hassan alaihi salam ya zama khairul khalqi, ya kuma zama sayyid, shugaba na dukkan waɗannan, to kuma ɗan uwan shi ɗana, Imam Ali yake cewa Husaini ɗan uwan Hassan, Shi ma ko mazlumi ne, wanda zai zama mazlumi bayan ɗan uwan shi Hassan, al-maqtulu fi ardi Karbala, wanda za a kashe a ƙasa ta Karbala.
Shi Imam Hassan.
Wannan kila idan Allah ya kawo mu lokacin abin nan bayani kan Imam Husaini, kila mutane za su abin nan. Akwai buƙatar mutane sani wane ne Husaini nan, wani irin kisan gilla aka yi ma zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan ƙasa ta Karbala da ake magana. To Imam yana magana, kaga nan ya kawo sunan Hassan, ya kawo sunan Husaini, sai ya ce amma innahu wa ashabuhu min sadati shuhada'i yawmal qiyamati. Imam Hassan Husaini kenan. Ya ce sahabban shi da suka kasance tare da shi za su kasance shugabanni ne na shahidai a ranar alkiyama. Waɗannan waɗanda suka kasance tare da Imam Husaini aka yi wannan abun na Ashura, Suka yi shahada a Karbala a Ashura, aka yi musu wannan kisan gilla din, shugabanni ne na shahidai a ranar alkiyama.
suka yi shahada.
Wa min ba'dil Husaini tis'atun min sulbihi khulafa'ullahi fi ardihi wa hujajuhu ala ibadihi. Bayan kuma Hassan da Husaini, ya ce 'ya'yan Husaini guda tara, wanda tsatso ne daga Husaini, khalifofi ne na Allah subhanahu wata'ala a bisa bayan ƙasa, kuma hujjoji ne na Allah subhanahu wata'ala a kan bayan Allah.
Guda tara.
Guda tara. Wa umana'uhu ala wahyihi wa a'immatul muslimina wa qadatul mu'minina wa sadatul muttaqin. Mala Anas, duk Imam Ali kuma nan yake bayani su waɗannan shugabanni ne, hujjoji ne akan bayan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shi ɗin ne dai shugabanni ne akan kuma wato ma'abota wahayi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam na Allah subhanahu, wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala yake kawo, kuma jagorori ne na musulmi, kuma wato shugabanni, duk magana ce, shugabanni ne dai na muminai, kuma din dai shugabanni ne kuma na muttaqai. A'immatul muslimin wa qadatul mu'minin wa sadatul muttaqin. Mal Anas, sai kuma ya cewa Tasi'uhum alqa'imu alladhi yamla'u Allahu azza wa jalla bihil arda nuran ba'da zulmatiha.
Mm. Mm. Mm.
Na tara ɗin nan nasu shine Imam Mahdi, wanda zai cika duniya da adalci bayan ta cika da zalunci.
Mm. Ah. Mm.
Kaga dai irin ruwaya a ƙarshe dai nan gaba, kamar yadda manzon Allah ya bayyana a hadisin da makaranta satin da ya wuce, a wannan ma ga Amirul Mu'minin yana bayani Imam Mahdi din zai cika ƙasar nan da adalci bayan ta cika da zalunci.
Wancan satin nan. Mm.
Allah ta'ala muna roƙonka ka gaggauta kawo mana shi, ya zo ya kauda waɗannan kafircin duniya da waɗannan baragurbin.
Ilahi amin. Ilahi amin. Na'am.
Sannan yake cewa bayan ƙasar ta cika da zalunci zai zo wa ilman ba'ada jahliha, kuma zai cika ta da ilimi bayan ta cika da jahilci.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Abinda muke fuskanta yanzu Malam Anas,
Na'am ƙwarai.
ba mu yi magana waɗancan ba da suke ta buga Alƙur'ani.
Mm. Mm.
To duniya ce ta cika da jahilci, shi yasa mutane sun kasa fahimtar makida ta waɗancan mutanen.
Mm. Ake, ake yaudarar su ba?
Ake yaudara su da Alƙur'ani saboda jahilcin ya yawa.
Mm.
Za a yaudari mutum da Alƙur'ani a lokaci guda kuma a zagayo a kashe shi,
Mm. Gaskiya ne.
a zagayo a kashe shi.
Mm.
Kamar yadda aikin hajji, falsafa aikin hajji, musulmi su haɗu su ƙarfin musulmi ya bayyana a duniya, a girgiza kafircin duniya.
Mm. Ya bayyana. Mm. Mm.
Amma yanzu ba zai yi ba.
Na'am.
An haddada masu zuwa kullum, kuma ana ƙirƙirar wasu aiki a harami domin a taƙaita masu zuwa.
Mm. Mm.
Gobe a ƙirƙiri wani tashe-tashen bom, jibi a ƙirƙiri wani abu, rashin lafiya, a ce waccan ƙasar ba za ta je ba, jibi a ce waɗancan yankin suna da matsala kaza, ko kuma ku je aikin wannan sakina ɗin da ake nema ku rasa ta, wanda ku kuna ƙoƙarin ku girgiza kafircin duniya, amma a daidai lokacin ku ake ƙoƙarin a girgiza saboda kuna tsoron ku bayyana haƙiƙanin aikin hajjin
Rashin lafiya. Mm. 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 Yanda Manzon Allah ya nuna shi.
yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna shi.
Mm. Ya nuna, na'am.
Yanzu a koro mutum,
A ƙwarai kuwa.
yanzu a raba mutum da makan baki ɗaya.
Mm.
Kaga wannan kenan.
Mm.
To jahilcin da mutane abin nan ya lulluɓe al'umma, ya lulluɓe duniya, ya shafi al'umma baki ɗaya da ke cikinta, shi ya sanya al'umma sun kasa gane menene haƙiƙanin falsafa ko kuma hikima ta aikin hajji, wanda za a je akwai bara'a da ake karantawa wanda ake nuna ma mushrikai.
Mm. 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 Mm.
Amma yanzu kwata-kwata kafircin duniya, amma yanzu kafircin duniya ya hana a yi wannan ta hannun yaran shi da ya kafa suna riƙe da waɗannan haruman.
An barranta daga gare su kafircin duniya. Mm. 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 In mutum ya yi kuma shi kenan sai a koro shi.
In mutum ya shi kenan. Ba shi yasa ake cewa mutanen Iran ba wai suna zanga-zanga suna son su ɗauke Ka'aba ko manzon Allah sallallahu alaihi wa kai in banda an sa mutane jahilci, mutum tafakkur bai da tunani da abun nan, yaushe za a zo a ce ma wani mutum zai iya kinkima Ka'aba ya kai ƙasar shi, ko ya ɗauki kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kai ƙasar shi?
Eh. Ya ɗauki Ka'aba ya kai ƙasar shi.
Wai shi yasa mutanen Iran ke wannan zanga-zanga da ake.
Zanga-zanga.
To ba shi yasa ba ne,
Mm.
wani abu ne wanda yake wajibi ne daga cikin wajiban aikin hajji a hito a yi wannan, a nuna wa mushrik wanda manzon Allah ya nuna musulmi, wanda manzon Allah ya nuna musulmi.
Mm. Wanda Manzon Allah ya nuna wa musulmin na. Mm. Mm.
Amma su kafircin duniya saboda girgizar da suke yi sun amfani da yaransu tsawon shekaru ɗaruruwa suna mulkin makan, yanzu sun kora wannan, an share shi daga cikin addinin musulunci.
Mm.
Malam Anas, sai yake cewa walaƙad su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an tambayi, ok to na yi tsallake, wallazi ba'atha akhi Muhammadan bin nubuwati.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mhm.
Shi Imam Ali yake cewa ya rantse da wanda ya aiko dan uwan shi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da nubuwa, waqtassani bil imamati, kuma shi Allah subhanahu wata'ala bancin ya keɓance ma'aiki da nubuwa, kuma ya keɓance Amirul Muminina da imamanci, wato jagoranci ko shugabanci.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. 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 Na'am. Na'am.
Laqad nazala bi dhalika alwahyu minas sama'i ala lisanin ruhil amin Jibril.
Mm. Na'am. Mm.
Sai yake cewa kuma Jibril, wannan ya Jibril ya sako da wannan wahayi ne a lisan, a halshe na wahayi wannan tartibin ya zo, waɗannan maganganun suka zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. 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 Na'am.
Sai yake cewa
Mm.
yawa to na zo nan ya ce walaqad su'ila rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Wannan ya ce tabbas an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wa ana indahu, kuma ni ina tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ko ina inda ma'aiki ke zanne, anil a'immati ba'dahu, faqala lis-sa'il.
Sallam. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
An tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam dangane da a'imma, shugabanni bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko khalifofi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Shugabanni a bayansa. Mm. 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 Na'am.
Sai ce was-sama'i zatil buruji. Wannan manzan Allah yake magana.
Mm. Mm.
Ya ce ya rantse da sama wacce take da
Mm. Mm. Mm.
taurari, mabociyar taurari ko.
Buruji. Mm. Mm.
Inna adaduhum,
Mm. Adadahu.
inna adadahum, su adad, tabbas adadin waɗannan a'imma ɗin, ba'adal buruji, bi adadil buruji.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Wato su adadin waɗannan a'imman adadin buruji ne.
Mhm. Na'am.
Guda nawa kenan?
Mm.
Guda 12 ne.
Na'am.
Ka gani ko?
Eh.
Sai ma'aiki yake cewa wa rabbil layali, kuma nan ya rantse da ubangijin darare, wala ayyami, da Ubangiji na ranaku, wa shuhuri, da kuma ubangijin watanni.
Na'am. Ranaku. Mm. Mm. Mm.
Inna adadahum ka adadin shuhuri.
Mm. Mhm.
Ya rantse da sama ma'abociyar taurari, ya rantse da ubangijin darare, ya rantse da ubangijin watanni, ya rantse da ubangijin ranaku.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Adadin waɗannan a'imma ɗin, waɗannan shugabannin, waɗannan khalifofi ɗin, guda adadin su adadin watanni ne.
Mm. Watanni ne.
Mala Anas, adadin watanni guda nawa ke gare mu?
To, kuma nawa ya ma 12 ne dai.
Har ma na baturen faɗi mani. Guda 12.
Mm.
Guda 12 ne.
Mm.
Ƙila za mu zo nan gaba, ƙila in Allah ya ara mu rayuwar sati mai zuwa, za mu zo nan gaba mu gani.
Insha. Mm.
Akwai ruwa da muke da ita ko a cikin wannan sai ta da wannan manzon Allah yake cewa khalifofi bayana guda 12.
Mm. Guda 12. Na'am.
Sai ce faqala sa'ilu, sai mai tambaya yake cewa faman hum ya Rasulallah, to su wane ne waɗannan ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Mm. Mm. Mm.
Fawada'a rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yadahu ala ra'asi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Sai manzon Allah sai ya ɗora hannun shi akan kaina.
Na'am.
In ji wa? In ji Amirul Mu'minin.
Mm. Salawatullah wasallam.
Faƙala, sai ce awwaluhum hadha, farkonsu ko na farkonsu wannan ne, ya dafa kan Amirul Mu'minin.
Mm. Mm.
Wa akhiruhum al-mahadiyyu, na ƙarshen su kuma mahadi ne.
Mm. Mm.
Man walahum faqad walani.
Na'am, in ji manzon Allah.
In ji manzon Allah.
Mm.
Sai yake cewa wa man adahum faqad adani,
Mm.
wa man ahabbahum faqad ahabbani, wa man abghadahum faqad abghadani, wa man ankarahum faqad ankarani.
Mm. Mm.
Mala Anas, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wanda duk yayi gaba da su to yayi gaba da ni, wanda duk ya bi su ya bi ni, wanda yayi ƙiyayya da su yayi ƙiyayya da ni, wanda duk ya so su ya so ni, haƙiƙa ya so ni, wanda yayi inkarin su, Mala Anas, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ni haƙiƙa ni yayi inkari, ya ƙaryata ni ko yayi inkari na.
Mm. Mm. Na'am. Mhm. Na'am. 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 Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wa man arafahum faqad arafani, wanda kuma ya san su to tabbas ya san ni,
Na'am. Na'am.
wanda duk ya san su ya san ni, tabbas ni ya sani.
Na'am. Mm.
Bihim yahfazu Allahu azza wa jalla dinahum, da su Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye ko yake kiyaye addininsu.
Mm. Mhm.
Tuna fi'ili mudari ne kawo ko da yaushe, istimrari ne, mustamir ne,
Na'am, eh. Ko da yaushe ba. Mm. Istimrariya. Mm.
ko da yaushe da su Allah subhanahu wa ta'ala
Mm. Yake kiyaye addini.
yake kiyaye addinin shi.
Mm.
Wa bihim ya'muru biladahu, wa bihim yarzuqu ibadahu, wa bihim nazala al-qataru min as-sama'i, wa bihim yukhriju barakatil ardi.
Mm. Mm. Mm.
Ha'ula'i asfiya'i wa khulafa'i wa a'immatul muslimina wa mawalil mu'minina.
Mm. Mm. Na'am.
Manzon Allah yake cewa mi da su ne yake tafiyar da al'amarin mi ƙasashe, Ko duniya baki ɗaya.
Mm. Mm. Na'am.
Da su ne yake arzita bayan Allah.
Na'am.
Da su ne yake sauko da ruwa daga sama. Da su ne yake mi?
Na'am.
Yake fitar da mi albarka daga ƙasa. Waɗannan
Na'am.
waɗannan wakilai na ne, kuma khalifofina ne. Kuma mi? Banda sun zama khalifofina, kuma shugabanni ne na musulmi, kuma shugabanni ne na muminai. Malam Anas.
Na'am.
Na farko a cikin wannan ruwaya mun ji sunayensu, bancin sunayensu da muka ji, mun ji kuma mi? Mun ji fada'il da manzon Allah ya bayyana.
Na'am.
Banda wannan kuma manzon Allah ya kawo cewa dukkan wanda ya inkarin su, inkari mujarradin kai inkarin su, to manzon Allah ya ce shi kai inkari. Wanda kuma duk yayi mi, wanda duk yayi gaba da su, manzon Allah ya gaba da shi, yana gaba da manzon Allah ne.
Na'am. Da kyau.
Wannan daga cikin wannan ruwaya kenan mai girman sha'ani. Ban san me ke faruwa ba har yanzu, kamar lokacin tafiya hutun mu ya
Na'am. Eh, na'am. To ban sani ba, masu gudanar da al'amura, ko lokacin zuwa hutu yayi ko kuwa? To malam, za mu je hutu, za mu dawo insha Allah.
Dan kada mu ɗauko wata magana kuma su yanzu su nemi su yanke mu haka.
Eh, eh, na'am. To eh, na'am, to ba matsala. Yanzu za mu je ɗin mu huta kaɗan, sai kuma mu dawo, sai muna da wasu tambayoyin da za mu yi muku insha Allah, sai mu ci gaba.
Na'am. Eh, to shikenan kila to shikenan dai kafin tambayoyin za mu so mu na'am.
Eh, na'am. To na masu kallon mu, insha Allah ku saurare mu, za mu je kaɗan, za mu dawo ba da jimawa ba.